Na ɗauki fansa, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. A can asibiti Isa ya iske sa, hankalinsa shi ma a tashi yake ganin da Shamsiya take ciki. Ruwa aka kara mata sannan ta samu bacci. Bayan kuma ta tashi daga bacci sai ta samu ƙarfin jikin. Sai da ta yi kwana 2 a asibiti sannan aka sallame ta. Bayan wasu kwanaki Shamsiya ta haihu, ita ma ta samu ya mace kyakkyawa mai kama da ita sak. An yi bidiri yan barka sai zuwa suke yi. Har ranar suna yarinya ta ci sunan Momi, suna kiranta Mimi. Sosai Sahala suka so zuwa, sai dai ba su samu damar hakan ba. Haka ta ci gaba da jego har ta yi 40, suka ci gaba da zaman su na so da ƙauna da fahimtar juna kamar yadda suka saba. Bayan shekara 2 abubuwa da yawa sun faru. Abubuwa da yawa sun faru, ciki har da matan Samar gaba ɗaya sun haihu, kuma akwai zaman lafiya a gidansa don babu mai shiga sabgar wata, da yake duk suna aikin su, kuma kowa da lungunta, sai in sun so suke haɗe. Za su haɗu a falon mai gidan, kuma kowace tana ƙoƙarin tafi ‘yar uwarta a wajen Oga Samar. Shi yanzu har ma ya mance da wata Hala don matansa sun gama masa komai, sai dai kawai in ya tuna ta haka wani lokaci. Haka ma a ɓangaren Anti Fatima, ita ma Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ɗanta namiji. A ɓangaren Sahala ko wata irin soyayya ce suke yi ita da Aliyu mai tsayawa a rai. Sosai suke ta fahimtar juna a tsakaninsu. Sun shaƙu sosai ita da shi har sun saba da Baba Lantana ma. Ita ma Kairi ita da Ibrahim ɗinta hakan ce take, dan sosai suke son junansu kamar su hiɗiye junansu don su. Yanzu haka su Aliyu sun samu damar gama aikin shekara 3 da suka fara yi a Amerika. Yau ɗin nan za su wuce Najeriya gaba ɗaya cike da nasarori. A ɓangaren Nabil kuwa sun jone shi da Fanna tun lokacin da ta fahimci Aliyu da Hala suna son junansu, sai ta yi wa kanta ta nutsu don ta jima da fahimtar irin son da Nabil yake mata, amma bata bashi fuska ba. Yanzu kam ko da aka yi haka sai ta fara kula shi, duk da shi har ya da rai gare ta, sai kuwa gashi cikin ikon Allah sun jone tsakaninsu, har ma manya sun shiga magana. Dan ita Fanna tun da ta gama karatu ta dawo gida Najeriya. Yanzu haka har iyayen Nabil daga Sudan sun tafi Najeriya, sun san an yi bincike akan Fanna da iyayenta, kuma an ba su kyakkyawan shaida, sun biya kuɗin aure, an sanya ranar aure, lokaci kawai ake jira. Allah sarki Habib, shi ko auren gida ne za a yi masa, yar uwarsa ce zai aura, shi ma har manya sun yi magana kuma an biya komai, kusan ma lokaci ɗaya ne auren su shi da Nabil. Wannan kenan. Ibrahim ma da tuni ya kai kuɗin aurensa gidan Sakairi, dan dai ta nuna masa ita ta fi son har ta gama karatu ko ta yi aure, dan gaskiya ba ta son ta yi aure sannan kuma ta tafi wata ƙasa karatu wata da watanni ta bar mijinta a gida. Dama a ce ba su gama aikin da za su yi ba ne a nan Amerika, da sai kawai ta yarda. Shi yasa kullum take lallaba Ibrahim akan yayi haƙuri har ta gama. Ya haƙura ɗin, amma yanzu da suke shirin barin ƙasar ya fara nuna mata damuwarsa a fili. Gani yake in ya tafi ya bar ta wani zai shigo tsakaninsu, ma'ana wani zai iya amshe masa ita. Yanzu ma da suke ban kwana da ita maganar ce suke yi, ita kuma sai famar lallashinsa take yi, tana nuna masa insha Allah ba za ta bar shi ba. Sai da ta aro jarumta don ta sa son abin da za ta iya faɗa ya yi tasiri a zuciyarsa. Cikin murya ƙasa-ƙasa da wani salon kisa ta ce da shi, "Shakura ka sahibul kalbi, yadda ka buɗe min zuciya ka shige cikin ta kai kane kane, na san babu wanda ya isa ya ture ka, kai ne na farko kuma na ƙarshe, don haka ka daina damuwa, ka ji mai handsome?" Ibrahim ya ce, "Ba za ki gane abin da nake nufi ba dai, amma na san nan gaba za ki fahimta." Murmushi Kaira haɗe da cewa, "To ka yi min bayanin yadda zan fahimta, ka ji masoyin? Kin ga jirgi ya kusa tashi, dan Allah fure sai ki kula min da kanki, ki riƙe ni amana, kar ki bari duk rintsi. Ƙarshe za ki kula wani bayan ni, saboda zuciyata za ta shiga cikin kunci. Kin ji? Ki kula min da kanki, ki kula min dan Allah." Ya yi da maganar a raunane, sai ka ce wanda aka ce masa zai rasa ne. Ita kuma tun da ya fara magana wani mungun shauƙin begensa ya ɗebe ta, wanda har ya sa ta buɗe baki tana cewa, "Ni taka ce har abada, haka zalika kai ma nawa ne. Ina so ka fitar da duk wata damuwa da kake ƙoƙarin cusawa a zuciyarka dan zaka tafi ka bar ni wata ƙasa. Kar ka manta idanuwanmu kaɗai za su yi nesa da juna, amma zuciyoyinmu suna manne da juna. Kuma ka sani gangar jiki ce kawai za ka bari a nan Amerika, saboda ina mai tabbatar maka tare da ruhina da zuciyata za ka wuce Najeriya. Kuma abin da baka sani ba, matuƙar kana raye to ba na ganin kowane ɗa namiji da sunan namiji, duk a mace nake kallon su. Ni ma ina roƙonka alfarma da ka kula min da kanka. I love you more, my everlasting."
Ta yi da maganar tana saurin ɓalla murfin motar tana fita. Ya bi ta da murmushi a fuskarsa, yana jin daɗin kalamanta saboda sun yi mungun tasiri a zuciyarsa, kuma ya fitar sa duk wani shakku a kanta. Dama ya san bata da wani saurayi sai shi. Yana fatan yadda ya fara soyayya da ita, to su ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarsu. Hala da Haidar kuwa abin ba a cewa komai, dan a da duk inda Aliyu yake cewa Hala zai tura iyayensa gidansu, sai ta ce a'a, ya bari har kai da ta tashi, dan ta fi so a yi auren su tare kamar yadda aka yi na Ishaq da Ahmad, kuma na Hajja da Salma. Ita ma so take a yi aurenta tare da Kairi. Amma yau da suke shirin tafiya, saboda wasu kalamai da yake faɗa mata masu sanya zuciya da gangar jiki, sai gashi da ta amince masa, har tana cewa masa ko gobe ne ya tura iyayensa gidansa ta yarda ta amince masa. Sun tsayar da magana, yanzu za ta yi wa iyayenta magana, sai ta faɗa masa yadda suka yi. Lokacin da jirgin su zai tashi, sai da Hala ta yi kuka saboda mungun shakuwar da ke tsakaninta da Aliyu. Sosai take jin babu daɗi zai tafi ya bar ta, musamman in ta tuna yadda 'yan mata yanzu suke farautar maza, sai ta ƙara jin wani kishi. Shi yasa ta yanke shawarar gaya wa Kairi yadda suka yi da shi, ita kuma ta faɗa wa iyayensu, sai a tsayar da maganar auren. Bayan sun dawo gida da karakiyar su, sai ta yi wa Kairi bayanin komai. Ita kuma Kairi sai ta kira Anti Salma ta gaya mata. Anti Salma ta yi mata alƙawarin za ta yi tattaki ta tafi har gida ta yi wa Daɗi albishir, dan tana so a ce ita ce mutum ta farko da za ta gaya wa Daɗi maganar shalelansa ta samu mijin aure. Alhamdulillah, matafiya duk sun isa gida lafiya. Kowa ya yi farin ciki da ganin danginsa da babu wasi, kuma sun bayar da amanar ta wajen manaja, kuma akwai kanan Habib da Ibrahim, su ma suna kula da shagon. Yanzu haka Habib da Nabil suna so su buɗe reshen shagon a can ƙasashen su Dubai da Sudan, kuma dukkansu za su dinga ƙoƙarin bibiyar shagon. Najeriya, bayan kwana 4 da yin maganar Hala da Anti Salma ta shirya tafiya gida ziyara, sai kuma ta yi amfani da damar ta yi wa Daɗi albishir. Bayan ta zo gida sun gaisa da 'yan gida, sai ta tafi ɓangaren Daɗi. Bayan sun gaisa ne cikin murmushi da ke cewa da Daɗi, "Daɗi, albishirinka." Shi ma murmushin ya, sannan ya ce, "Goro fari tas." Salma ta ce, "Daɗi, yanzu an bar ba da goro, turare ake cewa." Ya ce, "To, turare." Salma ta ce, "To shikenan, dama shalilan ka je ta samu mijin aure, kuma ɗan Najeriya ne yaron, gida ne ma, yayan Shamsiya ne, a can Amerika suka haɗu da shi." Daɗi ya kicin kicin da fuska haɗu da cewa, "Ban amince ba, dan tuna na yi mata miji, ɗan gidan gwamna za ta aura, kwanan nan ma zai tafi can su sasanta da ita, kuma na riga na gama magana." Salma ta "Daɗi, auren dole za ka yi wa shalelanka?" Ya ce, "Ko ɗaya, auren haɗi ne dai zan yi mata, kuma na san za ta so shi tunda babu abin da ya rasa yaron, kuma na san za ta amince min, ba za ta zuba min ƙasa a ido ba." Salma ta ce, "Daɗi, me yadda za ka yi mata haka? Daɗi, ka manta duk cikin 'ya'yanka ka fi son ta fiye da mu? In kuma haka kawai ka aura mata wanda take so, Daɗi." Daɗi ya buga wa Salma tsawa cikin ƙaraji ya ce, "Shut up, Salma, ni kike gaya wa wannan maganar sauranki? Ni kike cewa ba ni son Hala? Soyayyar da nake yi mata shi yasa zan haɗa ta da ɗan gidan gwamna, inda za ta ji daɗin rayuwa, ba inda za ta wahala ba, kuma gata ne nake mata. Don haka in ma wannan maganar ce ta kawo ki nan gidan, ki tashi ki fita, kuma kar in kuskura in ji wannan maganar a bakin Sadiya ko Hassana, dan ranki zai yi mungun ɓaci, har gidanki zan iske ki in saba maki." Salma har wani bibiyu take gani, don haka sai ta yi saurin tashi ta bar falon gaba ɗaya ma gidan ta bari, ta yi tafiyar ta gidanta, don matakar ta tsaya gidan sai ta haɗa iyayenta faɗa, don yanzu haka ma kuka take yi. Cikin kuka ta tafi ta bar gidan ba tare da iyayenta ma sun sani ba. Shi gam Daɗi abin da ya jima yana tsoron faruwa gashi yana shirin faruwa, dan tuntuni yake gudun ranar da Hala za ta fara soyayya. Ashe shi bai sani ba tana can tana soyayya. Lalle ya zama dole ya taka mata birki, don haka sai ya rarraba wayar sai ya danna mata kira. Cikin shagwaba ta daga kiran tana ta, "Daɗi na, ka mance da ni." Daɗi ya ce, "Na ba mai da wata abubuwa ne suka min yawa." Hala ta ce, "Daɗi, kana lafiya?" Amsa da, "Lafiya lau, alhamdulillah. Dama na kira ki mu yi magana, kin ji shalile na." Ta ce, "To Daɗi, Allah ya sa dai lafiya." Ya ce, "Lafiya kalau, dama akan maganar yaron da kike wa Salma ne, shi nake so ki bashi haƙuri, ki ce masa dadan ku ya ce ya bari har bayan shekara ɗaya kin gama karatu kin dawo gida, kin ji? Dan bana so ana fara zancen auren ki saka damuwa a ranki, ki kasa taɓaka komai na karatun ki, saboda kin ga dai final ya kike." Hala ta ce, "Babu damuwa Daɗi na, shikenan, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi." Ya ce, "Abun kar wani sanya damuwa a ranki, kin ji shalili na? Me yake so in turo maki? Dan kin san bani son kina roƙon saurayi kuɗi." Hala ta ce, "Akwai komai Daɗi a wajena, ban sani ba ko wajen Kairi dai." Daɗi ya ce, "Shikenan, ina Kairin take? Ba na ita magaisa." Hala ta ce, "Bacci take yi, Daɗi." Haka suka ci gaba da hirarsu, shi kam duk cikin wayo da dabara yake sanya na ta kula da Aliyu. Ita kuma bata gane komai ba.
Haka suka yi da juna. Bayan sun kashe wayar ne a fili Alhaji Mansur ya ce, "Yaro man kaza," yana murmushi shi kaɗai. Bayan kwana biyu, Alhaji Mansur ya shirin tafiya Amerika don yana so tun yanzu ya daidaita Hala ita da ɗan gidan gwamna. Shi yasa ya yanke shawarar gare ya tafi can ya cusa mata ra'ayinsa kuma ya yi ƙoƙarin ganin ya fitar da Aliyu daga zuciyarta. Har ya yi waya da yaron ya zo su haɗu da Hala da yake bai zama Najeriya. Ko da wani lokaci yana ƙasashen duniya yana holewarsa. Yanzu ma an yi kan daidai ne Alhaji Mansur na kira. A Amerika kuwa, Kairi ta tashi daga bacci sai Hala take faɗa mata Daddy ya kira, har ma yana cewa a gaishe ta. Sai kuma ta labarta mata yadda suka yi da shi. Jin Kairi ta yi idan ita har ta fahimta akwai matsala a wannan abun. Banza banza Daddy ba zai hana ta soyayya ba dan tana final year, sai dai inda wani ƙuduri a ransa. Ta san halin daddynsa yadda yake, kuma duk da Hala ta girme ta da watanni, ta fi ta tunani da hangen nesa al'amuran Daddy. Tana tsoron abin da zai je ya dawo. Ba ta son Daddy ya hana Hala auren muradinta. Dole ne ta yi wani abu a kai. Ganin da Hala ta kai da bata ce komai ba, sai ta ce da ita, "Darling sister, lafiya kika yi shiru? Ki bani shawara, ta yaya zan faɗa wa Aliyu yadda muka yi da Daddy?" Kairu ta ce, "Tunanin shawarar nake yi a raina, sweet sister." Hala ta ce, "Babu damuwa darling sister, ina sauraron ki." Kairu ta ce, "Ni a gani na ki faɗa masa yadda kuka yi da Daddy kawai, dan bani son ki yi masa ƙarya saboda nan gaba." Hala ta ce, "Ban fahimce ki ba." Kairu ta ce, "Ki faɗa masa duk yadda kuka yi da Daddy, insha Allah za a dace. Sai dai kuma ki tashi tsaye da addu'a, Allah yi miki zaɓi na alkhairi." Hala ta ce, "Ok, insha Allah haka za a yi, na gode sosai kanwata." Kai da ta murmushi tana ta, "To babbar yaya Ishaq." Suka tuntsire da dariya, daga nan suka ɗauki wani chapter na hira. Da dare, lokacin da duk wani masoyi yake hira da masoyiyarsa, hakan sai ta kasance ga Aliyu da Hala. Suna shan soyayyarsu ta waya, bayan kuma an gama call sai aka koma message. Ana yi ana murmushi. Cikin hirar ne Hala take faɗa masa yadda suka yi da Daddy. In ta kasa faɗa masa ta waya sai dai ta message. San bai ji daɗi ba, sai dai yayi fatan alkhairi ga abin, haɗe da neman zaɓen Allah, sannan suka ci gaba da hirarsu har barci ya kwashe Hala. Washe garin ranar ta faɗa wa Daddy yadda suka yi da Aliyu. Sosai ya ji daɗin albishir ɗin kuma bai son a samu matsala ko ɗaya. Sai ya ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Sai shi kuma yi mata albishir da yana nan tafi Amerika goben Allah yarda. Suka yi ta murna ita da Kairi don sun san iyayensu mata za su zo za su yi masa aikin abu mai daɗi. Ranar sai shirye-shiryen tarban Daddy suke yi gobe. Washe shekari ko da Daddy ya shaida musu ya taho, ko da suka tafi makaranta ma dawowa suka yi gida, babu wacce ta tsaya yin darasin yamma. A ɓangaren Daddy ko tun yana saman hanya ya shaida wa yaran cewa ya iske su a filin jirgi don yana so su tafi tare gidan Hala ɗin. Ai kuwa bai ɓata lokaci ba ya shirin sa cikin ƙananan kaya kamar ɗan arna, har da wata sarka a wuyansa, ga ɗan kunne kuma sai ka ce ba ɗan musulmi ba. Tun kafin isowar Daddy ya tafi filin jirgin yana jiran sa don ya kosa ya ga wannan yarinyar da aka ce an yi masa kame. Shi a rayuwarsa bai jin ma zai iya aure saboda rayuwar aure takura ga mutum. Ba shi da ikon kula wata ya mace sai ta gida ta yi masifa, shi kuma bai san hayaniya da takura, gara kawai ya holewarsa a waje. Wannan ma ya amince ne don yana so ya ɗanɗana zamar ta ya ƙara gaba, kuma ya san ba zai sha wahala ba. Don duk wacce take rayuwa a Amerika ya san wayayya ce, ita ba ma sai ya yi mata dole ba, ita da kanta za ta amince masa da buƙatarsa. Karfe 5 na yamma Daddy ya iso Amerika. Yana sauka a jirgi sai kuwa ga saurayin ya taho wajen Daddy yana ce masa, "Hi." Daddy ya ce, "Sanni yaro na, kana lafiya?" Cikin halin ko in kula ya ce da Daddy, "I'm fine." Daddy bai wani damu ba yadda yake amsa masa ba, haka yake jinsa da hira har suka taka a tare suka hau taxi. Suna isa gida sai kuwa ga Hala da Kairi da gudu sun taho suna wa Daddy oyoyo. Su ba su ma kula da shi ba, ta Daddy suke yi. Shi kam tun da ya yi tozali da su ya ji gaba ɗayansu sun tafi da shi. Ya raya a ransa dole ne sai ya ɗanɗana zamar su su duka sannan ya ƙara gaba. Sai da suka ji muryar Baba Lantana tana cewa, "Baƙo, sannu da zuwa, samu wuri ka zauna, da alama ba su kula da kai ba, ta daddynsu suke yi." Sai lokacin da ne ma suka kula da shi, Daddy ne ya ce da su, "My daughters, ga yayan kuɗin gidan gwamnan mu ne." Kallon kallo ake tsakaninsa da Hala don bata manta fuskarsa ba. Wata rana daga ya ce mata yana son ta taƙi kula ta, sai ya nemi ya taɓa mata hannu ta fuska masa mari. Yayi ta neman ta ya rasa, wato dama ita ce yar gidan Daddy kenan. Allah ya sa ita ce.
Wacce aka haɗa su da ita ya zama dole ma ya sita ta don sai ya ɗauki fansar marinsa da ta yi. Ita kuma Kairi ta fahimci ɗan iska ne kuma bai da kunya ko kaɗan. Duba da yadda ma yake masa wani kallo, kuma ga wata 'yar banzar shiga da take jikinsa, har suna haɗa baki wajen ce masa sannu ba, sai suka yi gaba zuwa wajen da aka tanadar masa da abinci. Shi kam ya bi su da kallo yana rayawa a ransa, "Daddy, ka yi kuskure nuna min inda yaranka suke rayuwa, sai ka yi da na sanin nuna mani gidan 'ya'yanka." Bayan sun zauna a dining, Hala ta zuba wa Daddy abincin tana shirin barin wajen, sai Daddy ya ce da ita, "Daughter, ya baki zuba wa bakonki ba?" Ta ce, "Daddy ya zuba da kansa mana." Tana maganar tana buga kafa a ƙasa alamar sangarta. Sai kai ce ta yi saurin zuba masa don ta san halin daddyn nasu, kar ya zo ya yi wahala wani abu akan wannan mai kama da 'yan tashan. Bayan sun gama cin abinci, Daddy ya yi wanka, sannan sai ya yi sallah. Da dare ma bayan sun ci abinci sai suka ci nasu daban, Baba Lantana ma ta ci nata. Sai suka bar wa Daddy shi da kan ɗansa nasu. Ko ta kan shi ba su ba, don wani haushi ma yake ba su, musamman yadda ya cika kallo ma. Ita kam Hala ba za ta taɓa mance sa ba saboda faɗa da suka yi da shi a Najeriya har ta mare sa. Kuma yanzu gashi Daddy ya kwaso mata shi ya taho da shi. Ai wallahi ta matsu ya tafi ya bar masa gidansu, don ba ta fatan a ce nan gidan zai kwana a yau, don sun gaji da ita. Ita ma Kaira abin da take tunani ranta kenan. Suna tsaka da wannan tunanin sai kuwa Daddy ya kira da Kairi ya ce da ita da ta share ɗayan ɗakin, bako zai kwana a can. Cikin zumbura baki ta ce, "Daddy, ɗakin baki fa a gyare yake saboda irin su kullum cikin gyaran sa muke." Daddy ya ce, "Kairi, yaushe na fara wasa da ke? Shi Sadiq ɗin ne bako, baki san shi ba ne? Dan gidan gwamna ne fa, abokina zaki alakanta da bako. Tun wuri ki sauri ki share masa ɗakin kafin nan da minti 30, in ba haka ba ranki ya ɓaci." Ba dan taso ba ta tashi ta share ɗakin tana yi tana mita. Ita kam Hala yar gatan Daddy, ko ta kan daddyn ma bata ba, dan yana tare da wanda take jin haushi, kuma wai abin haushi ma tare da su zai kwana. Sai mita take yi ita ɗaya. Bayan Kaira ta dawo ta iske Hala sai buga tsaki take yi ita ɗaya. Sai ita ma ta ja nata tsakin tana cewa, "Darling sister, wai mai Daddy ya kwaso wancan ɗin iskan saurayin ya yi mana a gida ne? Ni fa kallo ɗaya na yi masa na ji na tsane shi." Hala ta tashi zaune tana cewa, "Wai ke baki gane sa bane? Shine wanda na taɓa mari lokacin da ya so riƙe min hannu a auren Ikilima wacce muka yi secondary school tare." Kairu ta ce, "Ni sai yanzu ma na gane ɗan iska, ko uban me zai yi wa mutane a gida? Ni gaskiya ki tashi ki tambayi Daddy abin da ya kawo sa nan gidan, dan ke na san ta gaban goshi ce za a yi miki bayani." Hala ta ce, "Babu inda zan tafi, dan ɗazu akan sa har harari na Daddy sai da yayi dan na ki zuba masa abinci. Ni kin ga kashe wuta mu kwanta, dare yayi, gobe akwai zuwa makaranta." Haka suka kwanta suna tattaunawa yadda za su yi da Daddy akan wannan yaron. Ko minti 30 ba a yi ba sai ga kiran wayar Daddy a wayar Kairi, wai ta haɗa wa Sadiq kofi, bai iya bacci ba in bai sha kofi ba. Bayan ta yanke wayar ne take faɗa wa Hala yadda suka yi da Daddy. Cikin jin haushi Hala ta ce, "Ƙyale shege, ya jima bai mutu ba. Wato tun yanzu zai fara nuna mamu halinsa na ɗan akuya ko in ya san wata bai san wata ba, mu da shi shege ka fasa." Kaira ta ce, "Ki a hankali dai kar Daddy ya ji, ko kin san halinsa." Hala ta ce, "Bari ki ga." Sai ta tashi ta tafi kicin ta haɗa kofi da gishiri ta sanya a ciki, sai ta shiga ɗakin Baba Lantana ta iske ta zaune saman sallaya. Bayan sun gaisa ne take shaida mata yadda suka yi da Daddy, sai ta kara da cewa, "Kin ga ba muharramin mu ne ba, shi yasa an ce ki taimaka ki mika masa, dan bai kamata a ce mun shiga ɗakin sa da kanmu ba." Baba Lantana ta ce, "Tabbas kin yi tunani akai, bari in mika masa." A tare suka fito har ƙofar ɗakin sa. Baba Lantana ta babbaga ƙofar daga ciki ya ce, "Come in." A tunaninsa wata daga cikin su ne. Sai Hala ta tura mata ɗakin ya buɗe, sai kuwa gashi ɗakin wuta a kashe take. Zura hannu ta yi, da yake maɓallin wutar na nan bakin ƙofa, sai ta kunna. Baba Lantana ta wuce ta ijiye mashi saman tebul ta yi gaba tana cewa da shi, "Ɗan nan, ga shayin nan, sai da safe." Ta fito tana rufe masa ƙofar ɗakin, sannan ta yi gaba ita da Hala. Kowa ya wuce nashi ɗakin. Shi kuma Sadiq takaici kamar ya kashe sa, dan plan ɗin ya haɗa tun yau ya so ya fara aiwatar da abin da ya kiransa. Dama ya yi haka ne dan Daddy ya turo masa Kairi, saboda ya san Hala za a sha fama da ita kafin ta zo. Ya so ƙwarai ya rage zafi da Kairi in ta zo wajensa, amma shine dan sun iya iskanci za su turo masa tsohuwa. Lallai ya zama dole ya fara aminta da tsohuwa don ya yi da sanufinsa a kansu, don dole sai ya fara shige mata ne ko zai samu sauƙin abin da yake sanyi. Ko ma dai kuɗi yake bata don ta zuba masa maganin bacci a abinci su sha yi amfani da su, saboda ya san an ɗauko ta ne don a biya ta kuɗi ta kula da su, to shi zai ninka mata fiye da abin da aka bata. Shi a tunaninsa ma ba zai sha wahala ba wajen tarayya da su ba, ganin suna Amerika. Sai dai ya ga alama za su ba shi ciwon kai, kuma ga ɗaukar fansar da yake so ya yi na abin da Hala ta yi masa. Dama ba kofi ɗin zai sha ba, don haka ko kallon kayan bai yi ba, ya yi kwanciyarsa.
Yanzu dai yana jiran Daddy ya bar ƙasar, shi kuma sai ya yi abin da zai fashe shi ya ƙara gaba. Hala da ta koma ɗaki tana ba kai da labarin yadda ta yi masa, sai suka yi ta dariya suna su biyu. Washe gari bayan sun tashi daga makaranta, Daddy ya kira Hala yi mata bayanin wane ne Sadiq da kuma alakarsa da mahaifinsa da kuma auren da za a haɗa su in ta gama karatu. Ya kara da cewa, "Na san ba za ki bani kunya ba daughter, gwamma ya wuce haka a wajena. Duk abin da muke so muna yi wa junanmu, don haka nake baki umarnin auren ɗansa Sadiq. Shi yasa ma na ce ya zo ku gana da juna, ku fahimci juna tun yanzu kafin lokacin bikin ya zo, tunda shi ma nan yake zo kuma nan yake da zama." Hala kuwa tun da Daddy ya fara magana ta fara ganin bibiyu, gani take kamar mafarki ne take yi. Wai daddyn ta yana bata umarnin auren wani ɗan tasha bayan ya san tana da abincin zuciya wanda take so fiye da kowa, kuma shi ne ya yi mata alkawarin zai aura mata shi har in ta mai da himma ga karatu, kuma shi ne yanzu zai fasa ta hanyar haɗa ta da wani. Kai, wannan ba gaskiya ba ne, mafarki ne nake yi. Da ƙarfi da mari kanta tana cewa, "Allah ka tashe ni daga wannan baccin da nake yi mai mummunan mafarki. Allah na tuba, ka yafe min. Allah ka tashe ni daga wannan bacci. Anya ko na yi ma addu'a lokacin da zan yi wannan bacci? Shi yasa Allah ya jarabce ni da yin mummunan mafarki." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.